Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato a sunna ta Allah baya ba mutum iyali ya kuma hana shi abin da zai ba su. In an ga haka to fushinsa aka tsokano. Ba wai mai iyalinmu ne, al'umma ce. Halinmu ne ya ja mana wannan abin da ake ciki. Ya tattare abubuwa ya riƙe su saboda halayen da muke ciki. Ubangiji zukatanmu yake kallo. Annabi Musa alaihi salamu ya roƙi Allah akan abubuwa, an nemi ruwa. Sai Ubangiji ya ce in za a dinga tafiya roƙon ruwa ƙafa ba takalmi har dunduniya ta siɗe ƙashi fito. In za a dinga hawaye har ya ƙare jini ya zuba, Allah ce ba zai ruwa ba. Me ya jawo? Sai ce kamar gaiwa kuke cin junanku kuke, sai an gyara. Da suka gyara shi kenan. Da za mu gyara wannan to za mu yi mamakin abin da Allah zai yi. Laifinmu ne. Ubangiji baya canja wa mutum sai mutum ya canja wa kansa. Al'ummar tamu ta shiga wani hali daban. Duk addu'a da ya kamata mu dinga yi shine mu roƙi Allah ya da mu kan daidai, mu ga girman Allah subhanahu wata'ala, sannan mu zama muna bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, sannan kuma muna da ƙaunar juna, babu ƙullata, babu jin haushi, babu shamata. Wata wani bala'i samu musulmi mutum ya ji daɗi, to babu waɗannan. Sai mun kiyaye irin waɗannan abubuwan, Ubangiji ba zai jarrabe mu da irin haka ba. Amma wanda yake da iyalin bai samu ba laifinsa ba ne. Al'umma ce in ta haɗu ta yi wannan sai Allah ya yi wa mutane haka. Abinda za ka karanta a Fatiha ƙafa ɗaya ka roƙi Allah, to sai ka yi dubu buƙata ba ta biya ba, saboda laifin da al'umma ta shiga ciki. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya sallama da ni bayan sallah azahar. Na fito muka gaisa, makarancin ƙur'ani ne, sai ce min wani abu ne ya dame ni nake jin tsoro. Na ce menene? Sai ya ce ban taɓa karanta suratu Yasin na kai ƙarshen ta ba, duk abin da nake nema gurin Allah sai ya mun. Ya ce to yau na karanta Yasin ta fi 1000, amma buƙata ɗaya ba ta biya ba. Na sauke Alkur'ani sau 12, buƙata ba ta biya ba. Na ce kwantar da hankalinka, ba laifinka ba ne, al'umma ce ta lalace. In ta samu wannan, iza da akhi ya ruhun fala yustajabu lahu. Zababbun sun adda ba za a amsa ba. Duk da har yanzu Ubangiji bai fara yi mana wannan ɗin ba, amma dai hanya tana tahowa. Har yanzu ana roƙonsa yana yadda. Amma lokacin da yake son ya wannan, waɗanda yake sauraron nasu, yadda ka san buga iska in ta taso duk zai ɗauke su. In ya ɗauke sai ba a sharare wallahi. Sai mutum ya je kabari ya sa kirjinsa yana birgima, yana fatan ina ma shine a ciki, domin duniyar rana za ta zama gaba ɗaya kaf ba gurin hutawa. Ko musifar yau sai ta fita jiya, ta gobe sai ta fita yau, haka za ta yi ta ƙaruwa. Saboda ka gyarawa ya kamata mu yi sha'aban wa ƙadatan, da talakawa da masu mulki, sai mun gyara tsakaninmu da Allah. In mun gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mun yadda Ubangiji ne ya isa ya sa mu mu yi. Ubangiji ba a buƙata mana gatse, yana cewa kawai zan yi kaza, mu ce Allah ka isa. In Annabi alaihi ya faɗi magana babu jarrabawa, ka isa, abin da ka faɗa mun tabbatar haka yake. Ko da waƙi ya zama saɓanin abin da ka faɗa, waƙi in za mu ƙaryata shi, abin da ka faɗa mu a kansa muke. Don al'umma ta zama haka shi kenan. Allah rantsuwa la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Sannan me? Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Shikenan. Amma me abin da ake so? Ya abuduna ne la shirkuna bi shay'a.
In wannan ta samu, Allah kurin za mu bi, babu wani abu ko wannan mai zo mai Allah ɗaya, ba magana tsafi, ba magana camfi, sai tsayawa akan hanyar Allah shi kadai, to za a yi mamaki. Amma yanzu ana nan mai Allah ɗaya kaɗan ne, mai Allah ɗaya kaɗan ne, hatta kaɗan ne, hatta kai yanzu ba ma a ganin abin Allah ya. Bokaye da mutanen kawai suna ta bimbinkiya sai sun rufe lamarin Allah, ko al'umma a kai take tafiya. Na taɓa gaya mana lokacin da mota da man fetur lita 30,000 tawaye mota suka kama wuta, amma fetur ɗin bai ƙone ba. Duk wanda ya zo ya gani sai yance kuma mota nan tsafi yake, wai tsafi ne ya sai hana wuta ta kama mai. Amma ya gane cewa ihfazillah ya faska, an aje wannan tunanin ya taho wani iri daban. Akwai wanda sun yi tafiya aka ritsa kowa a motar, a ƙwace kuɗin kowa, shi kaɗai ne ba a yi mara magana ba, shi ko ba kuɗinsa ba ne. To wannan sai Allah ya sa mai hankali ne, yana dawowa sai ce da mai kuɗin, ka ƙara kiya tsakaninka da Allah, kuɗinka ne a nuna, amma ba wanda ya lakuce mun hanci ko ya kalle ni, ba a taɓa ni ba, ƙara kiyaye Ubangiji. Amma wanda ba shi da wannan sai ɗauka wani abu ne, ba zancen Allah. Yanzu alal misali ne, idan an zo wani abu ya faru ne wa mutum, ce ba sai an karɓi kuɗi ba, a buƙata. Maimakon mutane su gane cewa Allah ana masa haka, ai abu saboda shi, ba abin da za ka yi ba saboda shi ba, kawai sai wani ce ai kuɗi ne da shi don haka baya karɓa. Ai kaga an lalace. Allah wai ba abin da za a yi saboda shi. To wannan tunanin shine ya gurɓace mana gabaki ɗaya, aka rabu da Allah aka shiga wani guri. Kamar aka dawo aka fahimci Allah, aka sami imani, to za a samu kyakkyawar aƙida. In aka samu kyakkyawar aƙida, to za a samu kyakkyawan hali. In aka samu kyakkyawan hali, to za a samu kyakkyawar mu'amala. Aka samu kyakkyawar mu'amala, to za a samu kyakkyawan aiki. To an yi wannan shine abubuwa za su gyaru. Duk da haka muna roƙon Allah ya gyara halayenmu, Allah ya tadarukin mu da afwa. Wannan ƙarshen sura da aka karanta da ita surar kanta, muna roƙon Allah, Allahumma bisirri hadhihi suratul karima wa ma fiha min asma'ikal azima wa sifatikal jalilati wa ayatikal bahirati wa sultanikal mubini, nas'aluka an tutiya nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'a, wa an tab'asahu al maqam al mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad, an tutiyahu nihayata ma yas'aluhu as-sa'iluna wa ghayata ma ya'maluhu al-amiluna, an tunzilahu al-manzila al-muqarraba indaka yawm al-qiyamah, wa an tutiya aminahu wa habibahu Jibrila ala nabina alayhi salatu wassalam wa su'ulahu ma'mulahu. Nas'aluka an tanzura ilayna بعين الرضا والقبول, وأن تغفر لنا جميع الذنوب, وأن تستر لنا جميع العيوب, وأن تجعل تحت الستر ما تحب وترضى، وأن تصرف عنا وعن المسلمين كل سوء ومكروه، وأن تيسر لنا جميع الأمور، وأن تقضي لنا جميع الحوائج. ونسألك رضاك ورضا رسولك صلى الله عليه وسلم رضا لا سخط بعده ولا معه أبدا. نسألك أن تجعلنا من أحب أحبابك إليك ومن أحب أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم إليه. نسألك أن تجعلنا من خيرة أوليائك ومن خيرة أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم. نسألك أن تجعلنا من أكرم أوليائك عندك ومن أكرم أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم عنده. نسألك أن تغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Wa ala nabiyina sallallahu alaihi wasallama wa ala ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalina wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Alhamdulillahi rabbil alamin.